وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala wadda ya kawo mu wannan majalisi, majalisin malaminmu wadda ya gabatar da wato kalmomi da wa'azi mai son ya ga bayinsa ya yarje musu kasance a kansa. Allah ta'ala ya zaɓa mana manhaji na musulunci da cewa shi ne addinin da ya cika mana shi kuma ya yarje mana shi don ya zama addininmu. To lallai muna gode wa Allah ta'ala akan ni'ima da ya mana na azurta mu da maluma masana Allah, masana shari'ar Allah, masu gyara mana fahimtoci akan duniyarmu da kuma lahirarmu da kuma ilmantar da mu. Ya gabatar lallai mu ce mu ɗaliban malam ne, mu ne muke samun falala da daraja da haka ɗin. To alhamdulillah, a babin dai kusan mun yi ɗalibta ɗin a wajensa shekara da shekaru. Allah ya hukunta muna karatun ƙananan littattafa tun daga su Ahlari, su Arba'unan Nawawiyya, su Umdatul Ahkam, da littattafan hadisai da littattafan aƙida ƙanana ƙanana, haka aka yi ta tafiya da littattafan ɓangaren nahawu da usulul fiqihi da qawaidul fiqhiyya da ɓangarori daban-daban na ilimi da muka yi ta karatu a wajensa. Kamar yadda kuma cikin ɗabi'unsa, bayan mun zo mun yi wannan a wani lokaci a kwana ma ana waɗannan karatuttuka, to kuma sai a sake tafiya wajen wasu maluman, kamar ranar Juma'a da muke zuwa wajen malamanmu irin su Dr. Abubakar Birnin Kudu, irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo. Sa'an nan su kuma Allah ya azurta su da zuwa karatu wajen su Dr. Jalo Ibrahim Jalo Jalingo. Mu da muka zo daga ƙarshe, kusan ni dai ban rabauta da wannan ba, amma na yi karatu a wajen waɗanda suka yi karatu a wajen sa kai tsaye, su malam ɗin. To wannan ɗin ni'ima ce mai girma, a azurta ka da wadda zai sanar da kai Allah, ya sanar da kai addinin Allah. Saboda abin da ake nufi da al'alimu billah da kuma al'alimu bi amrillah shine wanda zai sanar da kai wane ne Allah, ya za ka gyara tauhidinka, ya za ka san Allah, rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat, ka san Allah da sifofinsa, ka san Allah da sunayensa, ka san Allah da ayyukansa. Kaga sanar da kai wane ne Allah, tunda ba za ka san Allah ta hanyar ganinsa ba a nan duniya, to amma za ka san shi ta hanyar sanin ayyukansa, ta hanyar sanin sifofinsa. Yanzu irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, inna Allah bikulli shay'in alim. Wannan aya a dunkulenta za ta baka sifar Allah. Allah yake cewa shin baka gani bane, lallai Allah yana sanin abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, yana sanin abin da ke cikin ƙasai. Allah ba abin da yake ɓuya masa, sawa'un wannan abin a ƙasa yake ko a sama. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Komi Allah ya san shi. Kaga aka ce anna Allah ya'lamu, shin baka sani bane cewa Allah ya san komi, ya san abin da ke cikin sammai, ya san abin da ke cikin ƙasai. Sa'an nan sai aka nuna maka cewa idan aka samu ganawar mutum biyu, uku, to Allah da iliminsa shi ne na hudun waɗannan mutane uku da suke ganawa. Idan aka samu mutum biyar, Allah shi zai zama na shidansu da iliminsa. Idan aka samu mutum biyu suna ganawa a wani wuri daga cikin wurare, suna kulla alkhairi ko suna kulla sharri, mutum biyu kaga ƙasa da uku kenan, to Allah zai zama na ukunsu. In an samu mutum tara zai zama na goma su, in an samu dubu zai zama na 1001 da iliminsa. In an samu mutum miliyan sun haɗu suna kulla alkhairi ko suna kulla sharri, Allah yana tare da su da iliminsa. Sa'an nan duk abin da suka kukkulla masu kyau da mummunan, Allah zai ba su labari a kansu a ranar kiyama. Sai ya ce lallai Allah dangane da komi masani ne. Ana gaya mana sifar Allah da gamewar ilimin Allah, amma a dunkule kuma ana isar mana da saƙon tsoron Allah da jin girman Allah a cikin zukatanmu.
Tunda in kasancewa ba wani abu da yake cikin sammai ko ƙasai da zan aikata ko ka aikata ko wani aikata face Allah ya san shi, to lallai babban saƙon shine na yi istiqama, na tsayu akan addinin Allah, na nisanci saɓawa Allah a kowane yanayi na kasance. Allah yana gani na, Allah yana rubuta ayyukana, Allah yana sane da ni, Allah yana ji na. Kenan me ake nema in dai ina so na samu yardarsa a waccan rayuwar da za ta kasance bayan mutuwa, na rabauta da aljannarsa, na samu tsira daga wato wutarsa da kuma fadawa cikin fushinsa, shine me? Na bi dokokinsa, a bi dokokin Allah sau da kafa. To wannan fa shine aikin su malam, na sanar da mu wane ne Allah, menene sifofin Allah, yaya ayyukan Allah suke. Sa'an nan kuma suna karantar da mu shari'ar Allah, shari'ar Allah, su karantar da mu tsarki, su karantar da mu hukunce-hukunce na jinanen mata da duk wata matsala ta addini, su koya mana sallah, su koya mana azumi, su koya mana zakka, su koya mana hajji. A bar ɓangaren ibada a shiga ɓangaren mu'amala, su koya mana zamantakewan aure da ƙoƙarin sanin haƙƙoƙin da suka rataye a wuyanka, haƙƙin uba akan ɗansa, haƙƙin ɗa akan ubansa, haƙƙin miji akan matarsa, haƙƙin mata akan mijinta, haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa, da dai sauran masu haƙƙoƙi a kanka. A koya maka ya za ka yi mu'amala da ‘yan uwanka halittu a cikin auratayya, a cikin kasuwa. A koya mana ɗabi'u da halayya na musulunci masu kyau da ake zaburar da mu mu yi aiki da su, da munanan da musulunci ya ja hankalin mutane ya hane mu sifantuwa da su, da ladduba na musulunci. Duk shi ne fa aikin malamai. To muna gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana na ba mu irin waɗannan malamai da ya zaunar da su a wannan yanki namu na Afirka don su amfani al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ajiye su a nan domin mu ɗin mu amfana. Ya kamata mu gane ƙimar su, ya kamata mu gane abin da suke ɗauke da shi domin mu tsayu. Yanzu gashi an tafi wajen ƙarfe 9, amma wallahi yadda ake karanta daga fiskan mutane, daga daɗin da suke ji, daga abin da malamai suka isar, shine da ba a tsaya daga inda aka tsaya din ba. Kowanne daga cikinsu ya tsaya ne ba a gabar da muke so ya tsaya ba, tare da cewa suna zaburar da mu ne don mu je mu yi aiki. Shi ma wannan ɗin kuma in ka fahimci abin da ake nufi da ibada da ma'ananta gamamme, to lallai muna cikin ibada ne, duk rayuwarmu ibada ne ga Allah, kamar yadda malam ya ambata a farkon al'amari. Don haka jama'a, dukkanmu kamar yadda yake sananne ne, muna tafiya ne zuwa ga Allah, kuma kowane yini ya shige a rayuwarmu muna ƙara kusantan kabarinmu. To tunda kuma muna tafiya ne zuwa ga Allah, babban abin da zai taimake mu akan wannan al'amari su ne abu guda biyu, wanda cikin abin da malam ya ambata, Malam Hanafari ya ambace su. Mu zama muna da mushahadatul minna wa mutala'atu aibin nafs. Koyaushe mu ji cewa ni'imomin Allah sun dabaibaye mu, me suke hukuntawa mu yi na godiya wa Allah da sanin ma ni'imomin da Allah ya mana, wadda bai mu isa mu kididdige su balle mu iya gode masa. Sa'an nan ta gefe guda kuma mu rinka jin abin da aka ce mu yin ba mu yi shi ta fuskar da aka nemi mu yi ba. Ga aibuka, ga laifuka, ga saɓo daban-daban da muke cikinsa. Kullum mutum ya rinka ganin aibin kansa da kuma aibin aikinsa, aikin da kai ba yadda aka nemi kai kai ba. Ai shi Allah abin da yake nema shine ihsanul amal. Martaba ta uku ta addini ita ce an ta'budallah ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ka bauta masa kamar kana ganin sa. Wa yake iya irin wannan bauta? Waye zai kai ga iya irin wannan bauta? Kaga sai annabawan Allah, sai wanda Allah ya zaba daga cikin bayinsa. Ka bauta wa Allah, mu ɗauki sallah kawai a matsayin ɗaya daga cikin nau'o'i daga cikin nau'ukan bauta. Wa yake iya sallah koyaushe kamar sallan mai ban kwana? Wadda magariban nan da muka yi, waye ba mu tabbacin za mu kai isha? Waye ba mu tabbacin za mu yi sallar isha? Mun kai lokacin isha. To amma zai iya ɗauke ranmu gabaninmu zartar da ibadar. Don haka koyaushe aikin namu idan muka yi shi, mu rinka ganin aibinsa, mu rinka bin bayansa da neman gafaran Allah kan kurakuranmu da suka kasance a cikinsa. Da waɗannan ababe guda biyu, wadda shi ne salo na rayuwar annabawa da salihan bayi. Idan ka kalli annabawan Allah, suna jin girman ni'imomin da Allah ya musu. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ardi, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf yake cewa ya Ubangiji na, ya Allah, lallai ka bani wani abu mai girma daga mulki, kuma ka sanar da ni fassaran mafarkai. Ya maƙagin sammai da ƙasai, kai ne fa majibincin al'amarina a nan duniya da lahira. Ya Allah, ka ɗauki raina ina musulmi kuma ka riskar da ni da salihan bayi. To kaga farko yana nuna cewa Allah ya bashi mulki, ya ilmantar da shi fassarar mafarkai, ya bashi annabci. Waɗannan manya-manyan ni'imomi da Allah ya masa, yana wani abu na jin su a ransa kuma yana faɗa, ya tarifu lillahi bi ni'ami. Idan muka kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya koyar mana da shi, ya ce mu rinka yin sa da safiya da maraice, sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Kaga a cikin sa akwai mushahadatul minna, abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Allah ina i'tirafi, ina shelantawa, ina ji a zuciyana kuma ina faɗa da harshe na cewa ya Allah kana da tarin ni'imominka a kaina wadda ba zan ma iya kididdige su ba, balle kuma in iya gode maka akan su. Sa'an nan kuma akwai mutala'atu aibin nafsi wal amal, wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ya Allah, ina maka i'tirafi cewa ni mai zunubi ne, mai laifi ne, ni ne ka hane ni kaza da kaza da kaza da kaza, kuma na samu kaina cikin aukawa cikin su. Ni ne kace nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza na biyayya a gare ka, sai ban aikata kaza ba, sai ban aikata kaza ba, sai ban aikata kaza ba, ko kuma na aikata kaza ba ta fiskar da kake neman na aikata ba. Ya Allah, ina da wannan aibi, ina da wannan matsala, wannan zunubi na kenan. Ya Allah, ina neman ka gafarta min saboda ba mai gafaran zunubai sai kai. Shi yasa addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Abubakar As-Siddiq akwai wannan ma'ana. Salihan bayi daga annabawa da siddiqai da shahidai da salihan bayi akan wannan suka tafi, cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kabiran aw kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Cewa ya Allah, lalle ni na zalunci kaina zalunci mai yawa mai girma, kuma ba mai gafarta zunubai face kai. Kaga mushahadatul minna, gafarar da Allah yake yi wa zunuban bayi babbar ni'ima ce a gare mu. Ba dan Allah yana gafartawa ya suturce ya yafe ba, ta yaya zaka tafi zuwa ga aljanna? Ai ba za ka shiga aljanna ba, kamar yadda karatu ya tabbatar, sai da me? Rahamar Allah. Aikin sababi ne, kayi aiki, Allah ba zai shigar da mutane cikin yardarsa da aljannansa ba sai ga wanda suka yi aiki kamar yadda ya ambata mana. Don haka ba'un da take cikin waɗancan ayoyi ba'un ce ta sababiyya, yayin da ita kuma ba'un da take cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ba wani da zai shiga aljanna bi amalihi, da aikinsa, tana kore ba'un iwadiyya, a ce wai shiga aljanna din kamar madadi ne ko cucin abin da kai na aiki. Kamar yadda in ka zo shago zaka ɗauki wayan nan ka ba da 10,000, mutumin ya ji har ya ɗan samu riba ya ɗauki wayar ya baka. Kaga kuɗin da ka bayar iwad ne, kamar madadi ne da canji ne na abin da aka baka, har ma kuɗin naka ya fi kima akan abin da ka karɓa, shi yasa ya iya baka shi mai sayarwa. To kar ka ɗauka da tauhidin da kai, da bin sunnar da kai, da nisantan shirka da kai, da nisantan sihiri, da nisantan kafirci da munafirci, da kuma abin da kai na sallah da azumi da zakka, da nisantan mubiqat da muhlikat, da abubuwan da suke jefa mutum wuta, kar ka ɗauka zallansu su ne madadin abin da Allah ya baka na aljanna. A'a, su ɗin sababi ne na in ka yi su sai Allah ya haɗa da rahamarsa sai ya shigar da kai aljanna. To kaga sai mu ji cewa gafarar Allah da zai yi wa bayinsa muminai ita ce babbar ni'ima, ko ɗaya daga cikin manyan ni'ima wadda za su rabauta da ita, wanda kuma abin da ya jawo ta shine yardan Allah ga bawansa. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Lallai abubuwan da malamai suka gaya mana sun kai makura wajen wa'aztar da mu, kuma lallai cikinsu akwai tunatarwa ga wadda yake ji, yake da zuciya ta ji da fahimta, ko kuma ya sa kunnensa Ya saurara, ya fahimta, sa'an nan kuma ya ɗauka ya yi aiki da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zuciya masu fahimta, ya ba mu fahimta ga addininsa, ya rayar da mu akan addininsa, ya kuma kashe mu akan wannan addini, ya sa mu yi tarayya da annabawan Allah da siddiƙai da shahidai da salihai. Zan tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Dr. Abubakar Hamza Zakariya Misau. A bayan Dr. Abubakar Hamza sai Dr. Mansur Isa Yalwa, Farfesa, insha Allah ta'ala zai mana ta'aliqut ta'aliq. In ya so ni sai ne tagliqut ta'aliq, sai malam ya amsa tambayoyi. Nan ɗin ya fi can ɗin ya fi kusa da wai sai gari ya waye.
Tsaya ustazi baya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ina farawa da nuna kuskuren Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe. A yanda aka saba na protocol ɗin ladabi na karatu, wanda yake yin ta'aliki shine wanda ya fi karatu bayan an sa almajiri ya yi karatu. Ban ga dalilin da za a sa manya-manyan malamai, Sheikh Umar Hanafari, Allah ya saka masa da alkhairi, sheikhun murabbi wa alimun wa faqih, sannan a sa babban malamin Sheikhul Mashayikh kuma malaminmu wanda ya karantar da mu addinin Musulunci tun da wala ya zalu, ya yi karatu, kuma a zo a ce wai in zo mu yi ta'aliki da ni da Malam Abubakar Hamza ba. Wannan da gaske ne nake yi, ba ina yi da wasa ko ina mujamala ba. Alhaqqu ahaqqu an yuqal wal haqqu ahaqqu an yuttaba. Da za a fara gabatar da mu, in muka share fage, in suka zo suka yi, an gama. Kuma da gaske ne cewa ya kamata mu gyara wannan a nan gaba. Inda ni ne nake gudanar da majalisin, ko malam ya ce mun in yi, zan saba irin sabawar da Sayyidina Ali ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ce ya goge Rasulullahi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa shi haka, amma Sayyidina Ali bai goge ba saboda protocol, kuma manzan Allah bai ce ya yi laifi ba. Saboda haka malam ya yi umarni cewa a gabatar da mu, amma ya kamata a nuna masa girmansa na cewa in ya yi magana shine final. Kuma yana da kyau mu gyara wannan, da gaske yana cikin ladabi na ilimi, ni dai a fahimta ta. Amma tun da ba majalisi na ba ne, Malam Abubakar shi yake gudanarwa, sai ya kiɗansa ya rawarsa yadda ya ga dama. Waɗannan malamai tsakani da Allah sun gama mana karatu. Maganganun da Sheikh Abubakar ya yi kamar ya haɗa mana bayani ne gaba ɗaya akan rayuwar musulmi tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Karatun da ya yi a jiya akan rayuwar ɗan adam musulmi da karatun da ya yi a yau akan rayuwa bayan mutuwa, to kuma wani karatu za a yi bayan wannan? Dama gaba ɗaya rayuwar ɗan adam ai immal hayatul ula wa immal hayatul akhira, imma hayatul dunya wa immal hayatu ba'dal maut.
Haka ne rayuwar guda biyu, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhirah khairun wa abqa, wal akhiratu khairun laka min al-ula, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Dama biyu ne kawai. To malam ya gama mana bayani akan wannan, haka ni ba zan yi ta'aliki ba, amma dai na zo na isar da gaisuwa ta ladabi, sannan zan faɗi menene babban abin da ni na amfana da shi a cikin wannan karatu. Kuma duk lokacin da ka zo karatu aka yi, ka yi ƙoƙari ka ga me ka amfana, ko almajirinka ke karatu, ko tsaranka ke karatu, ballantana wanda ka ɗauka malaminka. Ka ga kafin a tashi, ba daɗin karatu ko daɗin jan aya da hadisi ko kuma zaƙaƙurancin jero baituttuka shine kaɗai za ka ji daɗi kana kabbara ba. A'a, ka ga me ka tashi da shi in aka gama, me ya maka amfani. Musamman irin waɗannan karatu waɗanda talinu bihan nufus, sannan kuma karatu waɗanda suke sa zuciya ta ji tsoro, tsari ne irin na karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mau'izatan balighatan wajilat minha alqulub, wa'izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Aiwa mutum wa'azi a masa magana da za ta ratsa cikin zuciyarsa. Yanzu an yi mana magana tun daga kan mutuwa har zuwa shiga makoma, kuma dukkanmu kowa sai an yi wannan harka da shi. Ba za ka iya ka ce za ka yi bayani ka tattare wannan gaba ɗaya kai summarizing ba, amma ni ina gani abin da na tashi da shi kai ma za ka tashi da shi, shine abin da ya fara magana a kai, magana akan mutuwa, wadda ita ce awwalu manazilil akhirah. Duk wata magana akan lahira farkonta mutuwa ne. Abin da aka faɗa akan waɗanda za su faru a rayuwar barzakh da abin da za su faru a farfajiyar kiyama, wannan duka mu ba wanda ya gan shi. Amma mutuwa mun gagganta, kuma babu abin da ya fi zama mana wa'azi na gaske da muke mu'ayanarsa muke mushahadarsa kamar mutuwa. Duk abubuwa na rayuwar barzakh waɗanda ya faru da su suna ciki ba mu sani ba. Abin da zai faru a tashin kiyama kuma ba wanda ya faru da shi, sai an je za a gani. Amma mutuwa muna gani ana mutuwa. Yawa inda muka yi biso, Sheikh Abubakar Musa Giya ɗaya yi wa'azi mai ratsa zuciya dangane da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi sallama akan akthiru min zikri hadimin lazzat, wanda mala ya kawo shi anan, da kuma magana akan hadisin Annabi sallallahu alaihi sallama cewa ya bar mana wa'azi guda biyu, ɗaya daga cikin su baya magana, shine mutuwa. Wannan abin da malam ya fara budewa akai, ni abin da na tsaya ina tunani a lokacin da yake faɗa shine mutuwar nan ta zama mun matsala da alaƙaƙai saboda waɗansu dalilai ne. Inda ba haka ba, da sai mu bi na 'yan boko ko arna waɗanda in mutum ya mutu sai a ce rest in peace, rest in peace, waye ta hutawa a cikin aminci. Saboda da yawa daga cikinsu ba ku san abin da yasa suke ce haka ba. Akwai wani theory ne na philosophers wanda suke gani cewa mutuwa hutu ne. Wannan shine dalilin da yasa kake ganin ake samun suicide, mutum ya kashe kansa, yake yawa a cikin ƙasashen Turawa waɗanda sun fi kowa jin daɗi a duniya. Yanzu ka bincika za ka samu ƙasashen da mutane suka fi kashe kansu su ne ƙasashen da ake gani life expectancy da kuma living standard nasu ya fi na kowa a duniya. Ƙasar Singapore tana daga ciki. Ƙasar Singapore ita ce ta uku a arziki na wanda kowa yake mora a duniya. Uncorruptible societies ake kiransu. To ita ce ta uku a duniya. Amma ƙasar Singapore galibi takan yi ta ɗaya ko ta biyu a duniya akan yawan waɗanda suke kashe kansu. Saboda duk daɗin da ake ji ɗin nan bai kai musu ba, suna so su huta, wai wahala ake ciki. Amma a tsammanin galibin arne, shi yasa in mutum ya mutu sai ka ji an ce laid to rest, wai an kwantar da shi don ya huta.
Ya gaji, an tsaya, an wahala, an yi shekaru ana ta fama, yanzu an kwantar da shi zai huta. Wallahi da yawa daga cikinsu sun ɗauka fan an mutu an huta ne, saboda ba zai sake magana ba, zai sake motsi ba, yana ta hutawa. To wannan rashin hankali, mu da ni da kai duk haka muke wannan ina tunani. Yanzu mutum zai mutu ana cewa wai rest in peace. Mutuwa ai tashin hankali ne. Wallahi inda mutum ya san haƙiƙanin mutuwa, ya san da cewa mutuwa ba abu mai sauƙi ba ne. Su philosophers abin da suka ɗauka tun kafin haihuwan Annabi Isa fa suka fara wannan bokon, tun Aristotle shekara 380 kafin haihuwan Annabi Isa, amma suka fara cewa mutuwa ita ce ƙarshen wahalar ɗan adam. Saboda haka duk abin da kake ji a nan duniyar nan, mutum ya riga ya mutu, magana ta ƙare. Shine wani daga cikinsu ya ce, in kana so ka gane shi ne, dukanmu masu rai ne, ka san lokacin da aka sa maka rai ɗin, ka ji zafi, ka sha wahala, ka manta baka san lokacin ba. To haka ne mutuwa ma, in ka riga ka mutu, rai ɗin lokacin da zai fita, yanda aka sa maka baka sani ba, haka zai tafi baka sani ba, shikenan ka tafi. Sannan a haukarsu suka ce, kafin a sa maka rai da ina kake kafin ka zo, kama baka san inda kake ba ko? Sai suka ce to in ka mutu ma irin haka ne, za ka manta nan duk abin da ya faru a nan, yanda za ka yi shine ka manta da harkar duniya, shine ka mutu. To sai zama ka manta nan kamar yadda yanzu ka manta can. Yanzu da Allah ya ce lam yakun shay'an mazkura a da kafin a haife ka da shekara 10, ai baka san inda kake ba, ta yi mahaifiyarka ma bata san yaya za a yi yadda za ka zo duniya ba, amma a wancan lokacin yanzu baka tuno me ya faru a can. To haka ne bayan ka mutu ma nan yanzu da kake rayuwa duk ka manta, magana ta ƙare. Wannan magana magana ce ta kafirci, ta cewa idan mutum ya mutu magana ta ƙare. Amma mu musulmi mun san wallahi farkon matsala shine lokacin da zaka ga mala'ika. Yawma yarawna mala'ika la bushra yawma idh. Duk lokacin da zaka ga mala'ika fa, to fa ba magana. Daga nan ne kuma matsala ta fara. Duk matsalar da mutum yake cikinta a nan duniya, wallahi bai san me matsala ba sai ran da ya ga mutuwa. Don haka ni matsala ta farko akan mutuwa gare ni shine rashin sanin date din. Ballantana ka ɗan tsaya ka kimtsa, ka shirya, ka tanada, ka yi tsimi. Babu date. Kana da date of birth amma baka da date of death. Baka san yaushe ne zaka mutu ba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Baka san me za a yi gobe ba, ko gobe ma zaka mutu. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. In ka zo mutuwar a ina zaka mutu? Wannan shine matsala ta farko. Ta yiwu yanzu ne, ta yiwu za a daɗe. Kuma kana da kowa a cikinmu ne yana da plans, yana da abubuwa. To idan mutuwa za ta zo maka wato kwatsam, baka san yaushe ba ne, to wannan ba zai zama maka matsala akan harkokinka na yau da kullum ba. Yanzu Turawa da arna bai kamata wannan ya zama abin da zai sa su yi ƙoƙari a yanzu in ba ku sani ba. Ilimin kimiyya da fasaha na duniya yanzu yana ƙoƙarin yadda za a samu a ƙara prolonging ɗin lifespan na 'yan adam, saboda an ga ana mutuwa da wuri. Za a samu a yi maganin wannan matsala ta mutuwa. Wallahi da gaske ne, tun 1914 aka ba da wani project. Waɗansu manya-manyan kamfanoni, da kamfanin Alphabet da kamfanin Illumina a America, za a kashe kuɗi $600 billion daga nan zuwa 2025. Za a samu yadda za a ƙara wa mutane, sai zama average lifespan ɗin 'yan adam shine shekara 120 kafin ka mutu. Amma ana gani daga nan zuwa 2050 za su ƙara har mutu ya riƙa kai shekara 1000 kafin ya mutu. Saboda an ce the longest mutumin da ya rayu a duniya wanda ake da record ɗinsa, wanda ya rayu mafi tsayi kuma aka gane da gaskiya ne, shine wanda ya 122 years. To ya kamata ya zama average ɗin wannan mutumin kowa ma ya zama zai iya kaiwa. Sai aka ce ana so a yi muku albishir 'yan shekara 20-20 ɗin nan cewa za a fito da allurai da za a muku, saura muku shekara 100. Yanzu don Allah akwai haukar da ta wuce wannan? Yanzu nan gaba za a kai shekara 1000 ne.
Matsala ta biyu shine, in an samu wannan bincike ya ci nasara, za mu kai shekara 1000. Ha, me yasa ba za a ce za mu yi ta zama ba zuwa shekara 1000? To an baka shekara 1000 daga baya sai yaya? Mala ya ce walau ishta alfan thumma alfaini, ba in kai dubun sai ka ƙara wani 2000, na ce dai ƙarshe ne za ka tafi. Kuma abin da aka ƙin a dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi ta sha matsa, dole sai ka tafi kuma sai an yi. Matsala ta da ita ita ce sai ta zo, kuma wallahi in ta zo sai ka rena yawan shekara 1000 da kai. Annabi Adam alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa ya yi shekara 1000, Allah ya rubuta masa shekara 1000 a lauhul mahfuz cewa shekarun da zai kira. Sai aka gaya masa cewa za ka yi shekara 1000. To amma a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zurriyatihim min zuhurihim zurriyatahum, da Allah ya kwashe ya tara mutanen zuriyar annabi Adam, sai aka nuna masa mutane, sai ga wani can yana kyalli, sai ce waye wancan? Sai aka ce Dauda kenan daga cikin ƴaƴanka, Dawudu kenan. Sai ce shi shekara nawa aka bashi? Aka ce 60. Ya ce ha ba Allah ƙara masa mana 60, ai ya kasa. Sai aka ce to dai ka ƙara masa anaka. Sai ce to na bashi 40, sai ya zama yana da 100, amma 60 me zai yi? Annabi Adam sai ya zo duniya, sai ya manta da wancan abu. Walaqad ahinna ila adama min qablu fanasiya. Da ya zo ana cikin harkoki, sai ga mala'iku sun zo. Yaya? Suka ce sun zo za mu tafi ne. Za mu je ina? Suka ce za ka tafi lahira. Ya ce a shekara 1000 aka ban, kuma wallahi ina lissafin su saura 60, ai saura 40. Suka ce ai ka ba da Annabi Adamu. Ya ce annabi Dawud. Ya ce ni ba a yi haka da ni ba, ni ba a yi haka da ni ba. Yaushe? Suka ce wallahi an yi haka da kai. Aka riƙa rigima da shi akan shekara nawa? Yayi nawa? Wai annabin Allah kenan ake rigima da shi akan shekara 40 cikin 1000. Yanzu kai in turawa suka baka dubun nan, dan Allah ba za a yi rigima da kai ba? To wannan fa annabi Adam da ya samu damar a yi rigima da shi kenan, har ma ya tsaya suna jani in jaka. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Matsala ta da mutuwa ta gaba ita ce wannan mutuwar idan ta zo, wato baka san a wani hali zaka tafi ba. Akwai mai aikata alheri, akwai mai aikata sharri, kuma wallahi inna kullum fiha. Dukkanmu nan muna aikata sharri. Shi yasa ma har malamanmu in sun za su ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Kowa yana da sharrin kansa. To a lokacin da mutuwar za ta zo, za ta zo maka kana sharri ko kana alheri, wallahi ba mu sani ba. Wannan yana daga cikin matsalar da take damuna akan mutuwa. Inda a ce ina da garanti cewa sai a lokacin alheri za ta zo, to zan dan sha iska. In aka zo lokacin da zan yi aikin alheri, sai in ce in ta gana ma ta zo yanzu, amma ba za a yi shawara da ni ba. Idan Allah bai nufe ka da rahama ba, wallahi sai Allah ya barka lokacin da ka dan alahini gaflatin min ahliha, sai kana cikin kaɗan rabkanan sai lokacin mutuwar ta zo. Kuma mutane nawa ne mutuwa ta musu haka? Matsala ta da mutuwa ta gaba ita ce mutuwa wallahi ɗan uwana ba ta da sauƙi. Mutuwa tana da tsanani. Fahimta ce ta su wannan philosophers in cewa mutuwa abu ne mai sauƙi. Suka ce kamar yadda kake bacci yanzu, in kana cikin bacci, in ka fara haka kana jin gyangyaɗi, sai ka yi bacci, sai aka tashe ka, sai aka ce za ka tuna lokacin da ka yi bacci, za ka tuna daga daidai lokacin da ka fara ya aka yi kai, za ka iya ganewa? To kamar haka ne suka ce mutuwa kawai sai dai ka ji ka a can. Yanzu don Allah mutuwar haka take? Yanda mutane za su ɗauka wa kansu cewa su ji tsoron mutuwa sosai shine kaga duk wanda yake so ya yi suicide, wanda yake so ya kashe kansa, ko ya je shaƙe kansa, ko ya sha wani abu, ko ya harbe kansa, zai iya fara abun, amma ka lura da shi in mutuwar ta zo za ta ɗauke shi kafin a gama, za ga yana ƙoƙari duk yadda za a yi ya fasa, amma wallahi ba zai iya fasawa ba.
Duk wanda ya zo mutuwa sai ka gane ya wahal da kansa akan ya hana kansa mutuwar, sama da ‘yar wannan wahala da zai sha ta mintoci kafin ya mutu ta fi wahalar da ya sha gaba ɗaya a duniya wadda ta sa yake so ya mutu. Shi yasa za ga mutum ya hangin kansa, ya yi kashi a jikinsa, ya yi wane ne, idonsa ya zazzare, duk wannan ya wahal da kansa saboda yana so ya fasa ne. Amma lokacin kuma an kai lokacin da ba za a fasa ba. Wannan yana nuna mana mutuwa tana da wahala. Kuma ba a taɓa samun mutum ko ɗaya ya dawo ya ba mu labarin ya ji ba. Shi yasa aka ce yana daga cikin sirrin Allah da ya kama ɗan adam a kai, ta yanda ya daɗe yana kashe mutane, amma bai taɓa ba da dama wa ko mutum ɗaya ya faɗi nasa yanda ya ji ba. In ya tafi shi kaɗai ya wuce, sai ya je can, sai dai ya je su yi taɗi da waɗanda suka ji, amma ku da ba ku ji ba wallahi ba za a taɓa gaya muku sirrin ba. Sannan kuma Allah bai sa wani abu a rayuwar ɗan adam a yanzu, wannan jauhar ɗin na gangan jikinka yana da wata alama da take iya nuna zafin raɗaɗi irin wadda za ka iya kwatanta ta sai ka ce kamar zafin mutuwa, babu ita. To wannan yana daga cikin manyan matsaloli. Allah ya ce mana waja'at sakratul mauti bil haqq. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya ji zafi. Shi yasa yake ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Suke ruwaitowa akan Abdullahi Amr ibn al-As yana ce wa ƴaƴansa, wai me yasa ba za a samu wani ya gaya mana yanda ake ji ba ne yayin mutuwa? Kowa kawai sai ya mutu haka ba zai dan yi mana bayani ba. Sai shi ya zo, sai da ya zo ihtidari, sai Abdullahi ya ce yawwa sifu lana, gaya mana yadda kake ji, kai ka gaya mana. Sai ce ban ga mala'ika ba tukun, don ya ga mala'ika ba zai iya magana ba. Sai ce amma bari in ɗan iya daurewa in gaya muku yadda nake ji. Ya ce wallahi ina ji kamar sama ta sauko an ɗora mun nauyinta a kaina, tsakanin sama da ƙasa ba kowa sai ni, amma ta zo ta danne ni, ina so in miƙe sama. Ya ce ina ji kamar an ɗauko raina ana so a cire shi ta cikin ƙofar allura. Daga baya sai ya shiru, sai aka daina jin maganarsa. Haka suka ce Mu'adh ibn Jabal lokacin da ya zo rasuwa, haka yake cewa, yana cewa Allahumma hadhihi khanqatuk, ya Allah ina jin shaƙa irin shaƙewarka. Yace ukhnaqu khan abin nan khan'atak. Yace ina jin ana mun shaƙa irin shaƙarka. Yace fa wa bi izzatika inni la uhibbuk. Yace wallahi duk da haka ina son ka ya Ubangiji. Yace amma ina jin shaƙa da makara irin taka. Don haka jama'a, duk wanda ya mutu wallahi ka gaishe shi, shi ya san me ya ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da ɗan ɗansa Ibrahim, sai aga yana kuka saboda lokacin yaro yana cikin ihtizari, yana irin haka haka har ba da zaga mutum yana yi kafin a zare rai ɗin nan. Sai ce tausayi ne akan fitan rai yasa yake kuka, tausayi yake ji masa akan fitan rai. Rai ɗin nan fa wani abu ne fa aka gwama shi a cikin gangan jikinka, sai aka zo aka ce za a zare shi. Idan aka zare, duk duka da sara da aka maka ba za ka ji zafi ba, amma lokacin da yake jikinka duk ɗan yanka da suka kana jin zafi. To yaya kuma in shi kansa aka zo aka ce za a yi tiyata, za a zare shi a raba shi da kai, kana tsammani abin da sauƙi? Allah ka ba mu cikawa da imani. Abin da zai kawo mana sauƙi akan al'amarin mutuwa shine mu yi aiki. Amma duk wannan abin da za mu yi aiki ba zai hana mana jin tsoron waɗannan abubuwa ba. Ku bibiyi cikin wannan karatun, ku ga menene abin da ya fi razanar da ku, sai mu haɗu gaba ɗaya, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe can, wannan ya riƙe can. Da haka ne za mu ƙara wa kanmu imani, mu ji tsoron Allah har ya zama mun bi abin da Allah ya ce, ya ibadi fattaqun, ya bayina ku ji tsorona. Allah abun tsoro ne. Allah ka ba mu dama mu ji tsoronka, ka ƙara mana imani da tsoronka, ka gafarta mana kurakuranmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani ne ya so RIP a wanda ka faɗa shi ne RIP.
Wanne? Oh, eh, wannan abu na rest in peace shine ake rubuta RIP. Wannan kuskure ne, ba musulmi baya rubuta wannan RIP din. So dan ka ce RIP ɗayan biyu ne, ko dai kana khabar ne ko kana insha, duka biyu kuma kuskure ne. Khabar shine kana cewa ya riga zai huta a cikin aminci, ka kuma baka da tabbaci. In kuma kana yi akan insha ne, kana roƙon Allah ne, ba ta haka ne Allah ya ce a yi roƙo wa mutumin da ya mutu ka ce rest in peace ba, sai dai ka ce Allah ya gafarta masa. Kaga a cikin rest da peace din ina sunan Allah a ciki? Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.